Ni ba ni na ce na roƙi mota ba. Super Sanata da kansa ya ce da ni ka dinga an ce a ƙar kake tafiya, to a bashi mota. Kai, wani abun daɗi ma ya ce wannan mota ta foundation ɗinka ce, taka tana tafi. Kwana na ɗaya a gidansa aka ban mota. Kwana na biyu aka cika alkawari na biyu, kwana na uku aka cika alkawari na uku. Yanzu a cikin bonus ma ake. Ni ba abin da zan ce da sanata, wato farkon abin da zaka fara kalla mutuntaka. Ni daraja ni da ya kimanta ni, ya nuna ni mutum ne. Ya karɓe ni hannu biyu. Da muka je gabansa kowa a ƙasa yake, har ni ƙasa na tafi zan zauna, ya ce a'a. Amma gidan Barau Sanata ai Maliya, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. Ni na Sharu Habu ta Ɓule, ni na sanata ne, kuma ni da sanata mutuka raba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sharu Habu Tabule, an saba ganin ka kakan zo nan da jar hularka, amma yau gashi ka zo da wata hula ta yi maka yawa.
To, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda ka faɗa Sharfaɗi, an saba gani na a da da jar hula, amma yanzu wani nau'i da wani yanayi da wani juyi da juyayi sai ya canza, aka gani da hula har ma wacce ake tunanin ta yi min yawa. To ba wani abu ne ya kawo haka ba face lamari na Allah da jin daɗi cewar kana zaune da kowa lafiya. Kafin in fara yaba komai, babban mai gidana, shugabana, jagorana, Super Sanata Maliya, kowa ya zo gabanki ya tuna Allah. Barau Jibrin Maliya, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. Ina godiya ga Super Sanata Barau Jibrin Maliya da ahalinsa gaba ɗaya, da 'ya'yansa da manya-manyan yaransa da coordinatocinsa da rankatakan masoyansa na duk duniya. Ina godiya ga su, domin kamar yadda ɗan jarida ya faɗa, ni da an ganni za a ga kaina jajawur, na zo ina gwagwarmaya. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, Super Sanata ya kira ni ya ce da ni in zo, yana sha'awar ya tafiya da ni ta siyasa. Ni kuma ɗan halak ne, wanda duk ya kira ka ka amsa masa kira. Na amsa kira, na je gurin shi, kuma na yadda da irin manufofinsa, kuma na amsa masa. Don haka ya gayan wata magana da ta yi min daɗi, ya ce da ni siyasa ba a yin ta da gaba, siyasa ba a yin ta da faɗa, siyasa ba a yin ta da jin haushin wani. Haƙiƙa wannan abin da ya mun, na gaya ma, tun daga ɗan yatsan ƙafata sai da ya ji har kaina. Super Sanata ya ce min ban yadda ka dinga rigima da kowa ba, ban yadda ka ci mutuncin kowa ba, ban yadda ka zagi kowa ba, su ma ƴan uwana ne. Siyasa ce ba da gaba ba. Fanda ya gayan wannan abin sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Don haka ma yanzu nake cewa wayannan bayin Allah da na bar gidansu, wanda da tare nake da su, ina musu fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin gudunmawa da suka bani na yi ta gwagwarmaya, domin ba don gwagwarmayar da na yi a cikinsu ba da ban zama abin da na zama ba. Ina musu fatan alkhairi kamar yadda jama'a da yawa kunnuwana sun kasa kunne in ji da na fita zagi na za a yi, aibata ni za a yi, kushe ni za a yi, amma na ji sai akasin haka, sai yabo, sai alhini na rabu da su. To ina musu godiya ta wannan abun.
Amma akwai wasu da yawa da basu ji daɗin fitarka ba.
Eh, gaskiya ne, da yawa ba a ji ba. To amma ka san shi yanayi, kana taka Allah yana tasa. Wa man qaddara Allahu haqqa qadari, abin duk da Allah ya so shi yake kasancewa. Ni yanzu Allah ya so in kasance a gidan Barau Jibrin Maliya.
Kuma wa'anda duk na tara a gidan, alhamdulillahi, har yanzu a gidan Barau Jibrin Maliya ban ga wanda ya harare ni ko ya gayan wata magana ko ya kushe ni ba. Sai murna da farin ciki da yabo, ba dan na fi kowa ba. Akwai wa'anda da yawa sun riga ni zuwa, da wa'anda mun je tare, da wa'anda kuma na zo na tar da su, da wa'anda bayan ni sun zo. Amma ana murna kowa, maza da mata, kira daga gari gari. Allah ya biya masa buƙatunsa na irin abin alhairan da ya mun. An kira ni daga Ghana, an kira ni daga Mali, an kira ni daga Cote d'Ivoire, Niger, Kamaru, Togo, Congo, Burundi, banda kuma cikin ƙasa Najeriya, Lagos, Ibadan, Jos, Plateau, Maiduguri, Yobe, Adamawa, Taraba, Gombe, Katsina, Kaduna, Jigawa, kai Kebbi, Sokoto, duk an kira ni, Zamfara, ana yi min san barka. Ana cewa wasu su ce ba mu ji daɗi ba, amma kuma hakan ya fi. Wannan damar ma nake samu nake wa'yanda duk muka rabu da su mun zaman lafiya da su ba tare da cin mutunci da komai ba. Wallahi ina musu godiya, ina musu fatan alheri. Ni kuma yanzu wa'yannan da na tarar ina musu fatan alheri, wanda ni Barau Jibrin shi ya saita ni, yace siyasa ba da gaba ba, ba da zagin wani ba. Wannan magana ta min daɗi, kuma na yi masa alkawari a gabansa ba zan ci mutuncin wani ba, ba kuma zan zagi wani ba. Kai ko zagi na aka yi ba zan rama ba, sai dai ba zan yarda da a ci mutuncin mai gidana ba. Ina gaya mutane a yi siyasa ba da gaba ba.
Ɗazu ka yi wata magana cewa sanata ya kira ka ya ce ku zo a yi tafiya. Wannan na nufin kenan sanda kana ɗaya gidanka kiran ne wannan ka rasa, ba a kiranka ko kuwa?
Eh to, gaskiya kamar yadda na gaya maka, alhamdulillah, ni ba abin da zan ce ko jagororin na can ba ce ba sa sona ba, suna sona. Kawai wani ɗan akasi da aka samu, wa'yansu suke raina mu, ko suke ganin ba mu kai ba, ko suke ganin ba sa buƙatar irin al'amarin tafiyarsu. Wannan shine abin da ya yi abun nan ɗinsa. Kuma ni ka sani ina da wani foundation nawa mai ƙarfi, 44 local government, Sharuwa Buta Ula Foundation. Wallahi tallahi ni burina a taimaki wannan foundation nawa. Burina jama'ar da suke ciki da nake tai musu tun suna yadda da maganar da nake musu, in ce su fito su fito, in ce su zo su zo. Na taɓa zuwa na hira a gurinka, na ce ma mun taɓa zuwa taro, wata baiwa Allah ta taho tun daga Tudun Wada ta hanyar ta kusa da Doguwa ta zo taron mu, kuma tana da aure. A hanyar tafiyar ta babu mai abin hawa, sai a tasha ta kwana. Auren ta ya ta sai da muka sha wahala, muka yi ta maganganu da mijinta da ƙyar, sai da auren ya yi girgidi ya nemi ya tsinke. Allah ya rufe asiri bai tsinke ba. To wannan abun shi ne ya sa yanzu shi super sanata Barau Jibrin Mali ya ce bayan karɓata da yi da irin abun tagomashi kala-kala da ya mun, sannan ya ce wannan ƙungiya ta 44 local government ya karɓe ta, ya rungume ta, kuma zai taimake ta. Ba na mantawa a baya a ƙungiyar nan mun taɓa koya wa yara 1,111 marra sana'a, mun yaye su. Haka muke haɗa kuɗi mai kwabo mai 100 mu ba su jari. Amma kwanakin baya kaɗan na je na koya wa mutum 250 sana'a, aka ce da ni za a bani abin da zan ba su jari, sai ba a bani ba. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya daɗa tugumin zamani. To yanzu super sanata ya ce wannan mutum 250 ɗin shi ya ɗau nauyin ba su jarin su dogara da kansu. Saboda ma mu wannan ƙungiya tamu ko wannan tafiya tamu ko wannan foundation namu ba don komai ba, dogaro da kai. Kada kowa ya ce sai gwamnati ta bashi aikin yi. Wanda Allah ya bashi kira, saƙa ka iya ka koya wani, rini ka iya ka koya wani, bugu ka iya ka koya wani, takalmi ka iya ka koya wani, jaka ka iya ka koya wani, ɗinki ka iya ka koya wani, aski ka iya ka koya wani, sana'ar shayi kake ka koya wani. To duk wanda ya koya sai mu sa wasu salon, wasu kwalliya irin ta mata, wasu dafe-dafe, ga su nan da yawa muna koya musu a wannan cikin foundation nawa. Kuma mu san duk hanyar da za mu yi mu ba su jari gwargwadon
Bayan ita mota da aka gani a zahiri, ana ta raɗe-raɗe. Wasu ce Tabula ya ja kaya, wasu ce kayan aiki sun sauka, wasu ce an ba da kaza, an ba da kaza.
Wai me da menene shi sanata ya baka?
To alhamdulillah, na gaya ma ni ba abin da zan ce da sanata. Wato farkon abin da zaka fara kalla mutuntaka. Ni daraja ni da ya kimanta ni, ya nuna ni mutum ne, ya karɓe ni hannu biyu. Da muka je gabansa kowa a ƙasa yake, har ni ƙasa na tafi zan zauna. Ya ce a'a, ce ai ba dan komai ba, ko dan kai jikan manzan Allah ne a girmama ka. Ya ce taso ka dawo nan, gani gashi muka zauna. Aka tambaye ni menene, na ce a'a. Da yawa wasu in za su je gurin manya fara tamfaɗa suke yi, ai ni kaza za a bani, ai ni kuɗi. Sai na ce masa a'a, Super Sanata, kai aikinka a bayyane yake, muna gani, muna jin irin kyaututtuka da kake. To amma tunda ba layin mu ɗaya ba sai muke rufe idon. To yau ranar ta zo zan faɗa iya irin alhairan da naga kanai. Ka ɗau wanda ba komai bane shi ka mai da shi wani, ka ɗau wanda ba shi da gata ka mai da shi mai gata. Iya wannan ni dai burina a mutunta ni, a daraja ni, a nuna ni mutum ne. Super Sanata ya ce ya karɓi wannan. Yanzu ab ta fari, ni ba ni na ce na roƙi mota ba. Super Sanata da kansa ya ce da ni ka dinga an ce a ƙar kake tafiya, to a bashi mota. Kai wani abun daɗi ma ya ce wannan mota ta foundation ɗinka ce, taka tana tafi. Haka Super Sanata ya ce. Sannan ya ce da ni a bani kuɗin mai. To wannan abu da aka bani, jama'a suna ta so su ji menene. Ni dai an mun gwaggwaɓar kyauta mai nauyi, kyautar da godiya ma sai ka nutsu za ka iya yin ta ko kai shakin. Sannan aka ce an ɗau nauyin, ya ji labarin bani da gidan kwana, ya ce da ni to ya yi alkawari a sai mun gida. Sannan ya ce ba za an ce ban da jari, akwai kujiba kujiba da muke, jarinmu ya ƙare, abubuwa duk babu. Ya ce da ni zai ban jari. Hasani ya ce ma bara a gwangwaje shi da kayan zuwa biki ko suna ko kayan yabon manzan Allah, tunda da su aka sani, sifiku, power amp, mixer amp, janareto, microphone da wayarin gaba ɗaya. Wani abin daɗi, kayan nan su kansu da miliyoyi ake siyan su. Haka Super Sanata ya ce ga su nan in je in ta yaban annabi da su, in ta yin abun nan da su.
Yanzu su waɗancan alƙawura duka an cika su.
Alhamdulillah ala kulli halin. Kwana na ɗaya a gidansa aka ban mota, kwana na biyu aka cika alkawari na biyu, kwana na uku aka cika alkawari na uku. Yanzu a cikin bonus ba ake, tunda yanzu Super Sanata kuma ban san da komai ba, ina zaune a gida sai ya mun waya, "Hello," yace, "Sharifi," yace, "saboda ka iya riƙe foundation ɗinka na baka allowance naka da za ka riƙe kanka, ka ciyar da iyalanka da halali, sannan kuma foundation ɗinka ma na yi masa allowance. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Sharfaɗi, duk da kana cikin foundation ɗin a matsayinka na ɗan jarida, a kai ba rijista kai ba, ni na ga dama na saka, amma ya ce da ni foundation ɗin nan nawa to ya yi masa allowance, duk ƙarshen wata sai ka ji ɗurum wani abu ya faɗo banda nawa."
Foundation tana cikin alheri dumu-dumu.
Yawwa, kuma sannan ya ce duk abin da zai raba a gidansa sai an sa a foundation ɗina. Duk abinci ne, taki ne, inda ka san shi takin ma bana da ya raba kyauta ya raba shi. Kuma bara na gaya maka abin da yasa nake ce masa Super Sanata. Wani ya tambaye ni duk da a can baya na ce dar Super Sanata ne fa, sanata ne fa na
Kano ta Arewa.
Kano ta Arewa. Ya je ya raba musu sai da kowa ya samu, duk manomansu. Sannan sai ya duro kuma Central ya zo ya raba. Ni da ni aka yi raban na Central. Sai ya tsallaka kuma ta kudu. Shi Tuma Ɗaki, Allah ya saka masa da alheri, shi ne babban yaronsa mai raba wannan takin. To haka fa yake wa shinkafa ko da azumi, haka fa yake wa shanu da sallah, haka fa yake yi wa yadiddika da waye. Kuma ni ya bani assignment, ya ce in tafi makarantu 44 local government, birni da saƙo, in je in binkito menene, uniform ne, benci ne, in tagogi ne na makaranta, siminti ne, rufin kwano ne, in je. Yanzu haka ma akan aikin nake, dan shi na zo ma nake yanzu. Bai tsaya daga nan ba, Super Sanata ya ce da ni wai asibitittukanmu na 44 local government ibani in je in yi assignment, in dudduba lungu da saƙo na asibitittukan nan, in gano me suke da buƙata da ma'aikatan da marasa lafiya. Bai tsaya daga nan ba, sai ya ce da ni in tafi yanzu watan Maulidin Manzon Allah ya taho. Sai na ce eh, gaskiya ne, kuma Kano garin Annabi ne. Ya za a yi? Sai na ce mun ya za a yi da yan islamiyu? Sai na ce eh, gaskiya ne, mai girma Super Sanata, yan islamiyu yanzu haka. Ya ce to a foundation ɗinka na baka ragama, ka je ka gomin adadinsu da yawansu da me ya kamata a musu. Na ce to yanzu abu ta fari abin da za mu fara yi, yanzu za mu fara sa musu gasa ta 'yan islamiyu. Gasan nan da za mu sa ta yaban Annabi, 1 ga watan Maulidin ma'aikin Allah za a yi, za a ƙaddamar da ita. Ana yi ni a cikin foundation ɗina su zo, na ɗaya za mu ba shi kujerar Maka haji, na biyu ni foundation ɗina ne fa zai yi wannan, za mu ba su umara. Ni foundation ɗina na uku za mu yi mata kayan ɗaki. Ka ji abin da za a yi saboda girmamawa ga watan da aka haifi fiyayyen halitta.
Wasu za su ce ka jima kana talla a gidan siyasar Kwankwasiyya, kana faɗa irin nagarta da kyawawan tsaruka da suke da shi. Wai to yanzu a gidan Sanata Barau ka gano cewa nan gidan ya ɗara tafiyar Kwankwasiyya kyawawan manufofi ne ko kuwa?
Eh, ai na gaya maka, shi ruwan da ya jibge ka shine ruwa. To ni ba jibga ta yi ba, maka ta ma yi ruwan. Saboda haka ina gaya maka wannan abin da za a yi na 'yan islamiyu ba a tsaya daga nan ba. Akwai masu yin sana'ar gidajen wasa na wanda ake cewa gala ko kuma entertaining da ake yi. To su ma yanzu nan da sati 2 mun ƙaddamar, za mu fara yin gasarsu ta duk gidan da ya na ɗaya za mu ba shi mota, na biyu za mu ba shi babur, na uku za mu ba shi firiza da plasma. Shi ta ji wannan. Akwai musabaka da muka sa ita kuma nan da wata 1 za a fara ta, bayan ana gama na yin islamiyya, musabaka ta Alƙur'ani, amma ba tajawidi ba, arammomi na tsangaya, arammomi na tsangaya duk ba a cikin wannan Sharu Habu ta Ɓula Foundation. Arammomi na tsangaya su za mu sa wa gasa Alƙur'ani. Na ɗaya kujerar haji, na biyu kujerar umara, na uku za mu ba shi jari ne ɗan kauri.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To wannan abin da Super Sanata ya sani na je na yi, ni ba abin da zan ce da shi. A kuma wannan foundation nawa na yaba wa Super Sanata kamar yadda na gaya maka, kuma ina kira da duk masoyana 44 local government da su buɗe idonsu, su yi tunani, su ga cewa da wannan tafiya ta Super Sanata na ƙofa a buɗe take. Wannan foundation su shigo, kada mutum ya damu, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ya ce wai lalle lalle sai wanda na ɗauke shi da za mu je gurin Super Sanata. Kowa yana tare da ni, da wanda muka je da shi da wanda ba mu je ba, duk tare muke. Kuma wannan foundation ba za a ji kunya ba. Ku kun sani muna aurar da yara, mai musu kayan ɗaki, muna koyi sana'a, mu ba da jari. Saƙona na ƙarshe, wannan gidan jarida Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya ƙara haskaka shi, ma'aikatansu Allah ya musu albarka, ya ƙara musu haske. An kwana biyu ba a je ni ba, amma gidan Barau Sanata ai maliya, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. Ni na Sharu Habu ta Ɓule, ni na sanata ne, kuma ni da sanata mutuka raba.